Bai zama abin mamaki ba tunda Annabi Muhammad ma ya zo ya yi da'awa da Ƙur'anin nan da nake da'awa da shi, kuma an yi mashi tambayoyi ya babba da amsa, wasu sun ce ba su yadda ba. Don haka kenan dama ba a tsammanin yadda su tun da har suka ce ba su yadda da amsoshin batun kafin a ba da gaskiya. Tabbas akwai tambayoyi masu zurfi a ciki wanda suke da buƙata aka kawo musu ayoyi da yawa. Akwai kuma amsoshin da kawai abun kusan a bayyane ma yake. Su waɗanda suka yi tambayoyin tabbas musulmi ne, amma kuma tambayoyin sun yi kama da irin na kafirai. Amma su din dai waɗanda suka yi tambayoyin kan na yadda musulmi ne, amma tambayoyin wallahi sun yi kama da na kafirai Makka. So ni abin da na fahimta kawai ana yin tambayoyin ne saboda a ga kasawa shi Qur'anin, a ce wannan Qur'ani ya kasa da Allah ya ce akwai komi, to ga abu 100 duk babu.
Wasu suna maganar kamar ma tambayoyin da aka yi ma sun yi dama, kai kuma kayi hagu da amsoshinka. Amma me za ka ce kan wannan amsoshi da ka bayar?
Ka san tun saura kwana 3 a ba da amsa sun fito sun musanta amsoshin da za a ba da kafin a ba da su ma. Shi ko ɗan adam bai da masaniya akan gaibi, bai yiwuwa ka yi tambaya an sa rana za a baka amsa, ya rage sauran kwana 3 a ba da amsa, kuma ku fito kuna cewa amsoshin da za a badan ba daidai ba ne, ƙarya ne, ko kuma ba haka suke ba. Ya kamata da a ce sun jira ma an ba da amsan sannan suka fara musantawa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma sun fito suna addu'o'i, wato akan suna fata Allah ya halakar da ni kafin ranar Alhamis ɗin, don kar in samu damar ba da amsa. So na san ko in mutum ya yi tambaya kuma ya ce a bashi amsa, to ba zai yi kuma ya addu'a wai Allah ya halakar da wanda zai ba da amsan nan ba. Kenan ba dan a bashi amsa ya yi tambaya ba. Duk wanda ya yi tambaya kuma yake fatan kafin ranar ba da amsa Allah ya halakar da mutumin, ba za a yi tsammanin dama ya yi ne dan neman karuwa ba. Tun da alal misali yanzu yin alkawari ne wani ya maka ya ce zai sayi maka mota watan Disamba, kuma ba ya ware kuɗin ba ne, ya dai faɗi zai saya ne, to ba za ka ce Allah ya halakar da shi kafin Disamban nan ba, saboda kai in musamman in baka cikin magada ka san ba wanda zai yi ta taka. Dan haka kenan dama ba a tsammanin yadda su tun da har suka ce ba su yadda da amsoshin batun kafin a ba da gaskiya.
Wato waɗanda ba su gamsu da amsoshin ba, kana nufin dama tun baka bayar ba alamu sun nuna ba za su karɓa ba ne koya?
Eh, tun da ai abin da yasa inda zaka auna komai yana da alama. Ai duk wanda ya zama kafin a ba da amsa ya rage sauran kwana 3 a ba da amsa ya ƙaryata amsan, to kaga dama yana abin da yake jira kawai a faɗa ya ce bai yadda ba. Kuma wannan bai zama abin mamaki ba tunda Annabi Muhammad ma ya zo ya yi da'awa da Ƙur'anin nan da nake da'awa da shi, kuma an yi mashi tambayoyi ya babba da amsa, wasu sun ce ba su yadda ba, suka ce walan numina liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Dama a faɗa mutum ya ki yadda ba wani bakon abu ba ne a da'awa gaskiya.
To wai arama, waɗannan tambayoyi guda 100 kai kafin ma ka amsa su, ya ka kalle su?
Eh, na kalle su gaskiya. Na farko abubuwan da zan yi mamaki a ciki shine akwai abun da ko mutum bai yi karatu mai zurfi ba zai iya gane abun. To amma in mutum ya ce bai gani ba sai ya zan ba zan yi mamaki ba. Ka san dalili? Komi ilimi ne. Yanzu misali idan ka ɗauko gyaɗa ka ce akwai mai a ciki, duk wanda bai da ilimin yadda ake gano man nan zai iya karyatawa, ya duba gyaɗan nan ya ɗauka ya duba ya bincika ya ce wallahi ƙarya ne, babu mai a ciki. Amma aka samu wanda yake da ilimin abun, in ya matsa gyaɗan nan kawai sai dai a ga an fiddo mai ana ɗurawa jarka jarka. Kenan wanda ya zo ya ce ba mai a gyaɗan iya gaskiyarsa ne, saboda shi ɗin bai gan shi ba. In ya gano shi ma kuma da gaskiyarsa, saboda yana da ilimin ya gano ɗin ne.
Kana nufin Malam Yahaya Masussuka yana nufin shi waɗannan tambayoyi ma wai dariya suka bashi ko me kake so ka ce?
Wannan haka ne. Gaskiya akwai waɗanda suka ban dariya sosai, saboda akwai waɗanda ƙananan ɗalibanmu ma, ƙananan almajiranmu ma za su iya ba da wannan amsa. Akwai tabbas akwai tambayoyi masu zurfi a ciki wanda suke da buƙata aka kawo musu ayoyi da yawa. Akwai kuma amsoshin da kawai abun kusan a bayyane ma yake. Akwai kuma tambayoyin da su waɗanda suka yi tambayoyin tabbas musulmi ne, amma kuma tambayoyin sun yi kama da irin na kafirai. Amma su din dai waɗanda suka yi tambayoyin kan na yadda musulmi ne, amma tambayoyin wallahi sun yi kama da na kafirai Makka.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa kamar mutum ya zo ya ce to yanzu in a Qur'ani ne Allah ya ce akwai wuta ya yi tanadinta tun kafin kiyama, sai mutum ya ce to yanzu wutan nan tana ina? Ko mutum ya ce aljanna da Allah ya ce ya yi ta, to yanzu tana ina? Ko kuma sama da Allah ya ce sama bakwai ce ƙasa bakwai ne, to ya za a yi abin ya zama haka?
Duk irin waɗannan tambayoyin gaskiya su ɗin dai kan musulmi ne, amma tambayoyinsu sun yi kama da waɗanda ba na waɗanda ba musulmi ba, amma su kan bani musu akan cewa musulmi ne su.
To kamar ya kenan, kana ganin akwai izgili ne ko kuma a'a, ai tambaya mabuɗin ilimi ce, ba a ce wanda ya tambaya ɗin iliminsa ne ko shi fahimtarsa ce bata kai bai irin wannan, tunda tattaro tambayoyi aka yi
Ita tambaya yadda take shine ba ana so a ƙaru bane a cikinta, ana so a ga kasawa Qur'ani, ana so a ce shi Qur'anin da Allah ya saukar to akwai abubuwa da yawa babu, wanda sai an je ga littafin mutane za a iya samun shi. Yanzu kaga Annabi Muhammad da ya kawo Alqur'ani sallallahu alaihi wasallam, shi ya kira da shi ya ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Annabi ya ce, Allah ya ce mun sabka maka da Qur'anin nan yana da bayanin komai da komai. To idan yanzu ka waro abubuwa kai ta ƙirga kana cewa ba kaza ba kaza har ka ƙirga 100, kamar kana ma wannan aya raddi ne cewa akwai abubuwan da babu. So ni abin da na fahimta kawai ana yin tambayoyin ne saboda a ga kasawa shi Qur'anin, a ce wannan Qur'ani ya kasa da Allah ya ce akwai komi, to ga abu 100 duk babu.
Kamar A cikin tambayoyin nan wace ce kake ganin sauƙin ta yafi komai sauƙi, guda ɗaya ko biyu haka?
Ni haka na kalli abu. Ni kama a wuri na ni duka kowace gaskiya mai sauƙi ce kama a wuri na.
Ba wadda ta baka wahala?
A babu, babu, inda ni a wuri na ne gaskiya ba wadda ta ban wahala, tunda kowace a Qur'ani ne. To shi kuma Qur'anin nan wanda ka haddace abu ka rubuta shi, kaga in ka zo ka ce ka sha wuya shi kuma ai ka koma baya, bai yiwa in dai zaka faɗi gaskiya.
To wace ka ce ta baka dariya, ita me ta tambayar ta kunsa?
Wadda suka bani dariya ga sunan ire-iren su, kamar mutum ya ce maka ina da, wato dariya ne da tausayi kuma. Kamar a riƙa cewa a wuta da Allah ya ce yayi to tana ina, aljanna da Allah ya ce yayi tana ina.
Tambayoyin da aka yi ma akwai waɗannan kenan ko yaya?
Eh, akwai ire-iren su, akwai ire-iren su wanda zaka ji tausayi gaskiya sosai.
Akwai a'a ita ce
Zaka ga duk wannan dagewar da mutum
ita ce tambayar a ciki ko
Eh, akwai ire-iren su ne. Eh, ita kaga abin da ke ban tausayi a ciki shine ya zama duk tuhuman nan da mutum ke wa Qur'ani cewa ina kaza ina kaza, wai yana so ya ba wanda ya sa iyayen Annabi wuta kariya ne, shi yasa yake wannan abun. To nan ne nake jin tausayi gaskiya. Saboda kaga dai ai su Imam Muslim wurin su ne aka ji cewa iyayen Annabi na wuta, a ce wai duk su kake ba kariya, shi yasa kake tuhumar Qur'ani. To shi yasa gaskiya nake na ji tausayi sosai.
Misali a taƙaice, kaso 50 na tambayoyin sun mai da kai ne akan abin da ya shafi batun gyaran addini ko kuma wasu abubuwa da za a fito da wasu bayanai da za su taimaka al'umma yadda za su samu kusanci da Ubangiji, ko kuma a wannan kaso mai yawa na tambayoyin ya fi kallon da'awarka ko yaya?
Ba wanda babu, akwai waɗanda tabbas suna da alaka da addini, suna da alaka da ibada, akwai su, amma ba su suka fi yawa ba. Waɗanda suka fi yawa wato na neman kasawa shi Alkur'ani nema. Akwai wanda shi abun ba ibada ba ne ba ma, ba bai da alaka da zaka samu lada ko zaka samu zunubi, amma kusan ma akwai su da yawa gaskiya, akwai su da yawa.
A ƙarshe, menene saƙonka ga waɗanda suka aiko ma da wannan tambayoyi?
Abin da nake kiran ga duk waɗanda suka aiko tambayoyi shine mu tuna ga baki ɗaya za mu tsaya a gaban Allah, Allah ya yi mana hisabi. Kada ƙiyayyar wani ta sa ka riƙa tuhumar littafin da Allah ya saukar maka. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk irin yadda ya zama akwai ƙiyayya, to ya zama kaya adalci, ka tuna kai ma Allah ya halicce ka, littafin nan kuma shi ya gaya maka akwai komai ciki. To kada kin wani ya sa kuma mutum ya halakar da kanshi. Wannan kawai shine shawara.
AMC Hausa, hasken al'umma.